To yanzu kuma sai rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu, inda aka fara gindaya ayar tambaya kan dalilan da ya sanya kashin awaki yake fitowa ta kunnuwan wani yaro. Shin ko garin yaya hakan ke faruwa? Ga mahaifiyar wannan yaro a yayin ganawar mu da ita.
Sunana Binta Ado.
Wannan yaron ya sunansa?
Sunansa Muhammad Sani, shekararsa 12. Kashin tumakai ne suke fito masa a kunne. Mun yi magani, shiru muna neman taimako a wajen al'ummar Annabi. A taimaka masa da magani ko abin da za mu yi magani da shi. In ya kwanta kashin tumaki suna zuba, haka kawai ma fitowa suke a cikin kunnensa. Yanzu aka duba kunnensa ma akwai su suna fitowa. Muke neman taimakon al'ummar musulmi wanda ya duba Allah duba ma ake taimaka wannan ƙaramin yaro.
Garin yaya kun kai shi asibiti haka a gani garin yaya kashin tumakin ke fitowa?
An kai shi asibitin malam. Suka duba, aka saka shi a wata kwamfuta gaba ɗaya, aka ɗau hoton nan ɗinsa, aka ce babu komai a cikin kunnensa.
Kamar to yana wani abu ne mai kama da na aljanu?
Baya wani matsalar komai a jiki, zai ce dai gefen kunnensa yana ciwo.
Kin taho da irin kashin magani?
Akwai a cikin kunnuwansa. Akwai a cikin kunnuwansa. Duk kunnuwansa.
Duk biyun ma?
Duk guda biyu.
Eh, gashi na kan gana. Wannan kashi ne koko dattin kunne ne?
Kashin tumakai ne. Sai in ya fito maka da shi.
Ba sai kin fito da shi ba. To ga dukkan masu sha'awar taimaka masa sai su tuntuɓe mu domin sada su da yaron, tunda dai an ce ai hanyar Allah ta fi ta tali yawa.